To bara mu ma dai mu tofa albarkacin bakin mu a cikin wannan satin. Na ga ana tattauna akan topic ɗin Rakiya da ita da Hamisu Breaker. Na farko da ban gama abin zaki a ciki ba. Rakiya Musa, ina cewa ki fatan alheri kuma lafiyar ki ƙalau. Soyayya ce, kuma ban fiye judging mutum idan ya abu makamancin haka ba akan soyayya. Hasali ma idan ka ji mutum ya ce wasu rabu da masoyinsa, bai ji komai, bai ji ɓacin rai da wani ciwo a ran shi ba, ya lafi salin alin, to fa shine mai yaudarin gaskiya, da bai investing kanshi a soyayyar ba. Rakiya Musa, abin da ta kika je kika saki baki a wajen show ɗin Hadiza Gabon, kina faɗan abubuwa har da sharɓa hawaye, na ji daɗin shi? Ni dai ban ji daɗin shi ba. Saboda na farko ke mace ce, kuma duba da irin society ɗin da muke ciki, za a ci gaba da judging ɗinki ne. Ita dai Hadiza Gabon ta samu likers da viewers, abin da take so kenan a show ɗin ta daga ki. Ke kuma fa wannan abin da kika fara zai iya binki har illa masha Allah, domin har cewa kika idan kika yi aure ma kaza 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 dai har zuwa ƙarshen zancen. Kafin na shiga ɗaya magana, ba rufe taki, ba na jin ɗinki akan halin da kika shiga. Soyayya ce, wani lokacin ba hankali soyayya ka gare ta ba, har ta jefa maka soyayya wanda ma kowa za ga yana cewa ba ku dace ba, kai kuma ka ji ko shi kake so, kuma kai ma ka san din wai ba wadacewa kai ba, kawai soyayya ce. Sai kuma mu koma magana ɗaya bawan Allah. Na farko da ita rake bata ambaci sunan shi ta ce da shi take ba. To ko ma a ce da shi take, wai ba yana nufin wai za mu zo mu dora masa sun gari shafin mu na zagin shi, saboda ba mu tabbatar da ɓangaren shi ba, ba mu ji labarin daga ɓangaren shi ba. To a ce ma shi ne, na farko za ta iya yiwuwa fa ya daina santa ne, to yana ganin kada ya aure ta, kuma ba santa yake bai bata mata lokaci, ya janye jikin shi. Za ta iya yiwuwa akwai wani halayya da ta nuna masa ko kuma wani halayya da ta masa, ko da ya gano daga baya ya ga gaba ɗaya bata cancanta ya aure ta ba. Amma fa wani labari da na gani na yawo, duk da ban tabbatar da gaskiya ba ne, wai ya je ya aure a ɓoye saboda ita ya yaudare ta. Wanda duk wannan dalilin da na faɗo ba wai shine yake nufin wai za ka gudu ka bar mutum kuna soyayya ba. Daga da ga mutum ya daina burge ka, ko kuma ka canza ra'ayi kan mutum, ko kuma kana ƙara neman wani auren, ka san ba auren shi zaka yi ba, ka je ka same shi ka sanar da shi. Haka kuma mata, daga da kika ba wani saurayi dama ya turo gidanku, daga ne ya kamata ki je ki sanar da sauran da samarin da ke kulawa, ki fita haƙƙinsu. Idan ba haka ba, kin faɗa cikin mayaudara. Haka zalika idan kai namiji ne baka gaya mata baka canza ra'ayi akan ta, kai ma ka shiga cikin mayaudara.